Kimiyyar 5G da corona? A'a, ai wannan ba zai yiwu ba domin babu wata alaƙa a kimiyyance.
Samun gamsasshen bayanin masana na iya ba da kariya. Za mu ga dalilin da ya sa kimiyyar 5G ba za ta iya yaɗa ƙwayoyin halittar virus ba.
Sunana Dr. Aminu Awal Bala, likita a Federal Medical Center Katsina. Na yi mamakin jin wannan a kafafen sada zumunta. Ba ga cewa kimiyyar 5G na inganta mana damar shiga yanar gizo da sauƙaƙa mana saukar da abubuwan da muke da buƙata cikin sauri ba? Wannan ne yasa nake tambayar cewa ta wace hanya yanar gizo za ta taimaka wa yaɗuwar ƙwayoyin halittar virus ga mutum? Ina tunanin wasu mutane ne kawai suka samar da wannan jita-jitar domin su hana samuwar kimiyyar 5G.
Daga ina wannan jita-jitar ta samo asali?
Bisa bayanan da muke da su, ƙasar China ta yi gaba wajen samar da kimiyyar 5G. Ta wani ɓangaren kuma, ƙwayar cutar corona ta samo asali ne daga ƙasar ta China. Sai wasu mutanen suka kiyasta cewa kimiyyar 5G na taimakawa wajen yaɗa cutar COVID-19. Wannan ba zai yiwu ba domin babu wata alaƙa ta kimiyya.
Menene yake yaɗa cutar?
Cutar tana yaɗuwa ne, misali in ka samu kanka a wajen da wani ya zubar da ƙwayoyin cutar, kamar akan teburi ko cikin abin hawa, sai wani mutum daban ya zo ya taɓa. Daga nan kuma mutumin zai iya taɓa hancinsa ko bakinsa, ta hakan sai ya kamu da cutar. Bugu da ƙari, in kuka kusanci mara lafiyar da yake ɗauke da ƙwayar cutar ko kuma wanda yake ɗauke da cutar ba tare da alamunta sun bayyana ba, amma kuma zai iya yaɗa ta ta tari ko ta atishawa. Duk wanda yake kusa zai iya kamuwa da cutar.
Ta yaya za ku iya kare kanku daga cutar corona?
Da farko dai ana buƙatar kula da matakan kariya kamar haka. Mu daina sumbatar mutane, mu daina musabaha ta hannu da mutane, mu tabbatar mun bayar da tazarar aƙalla mita 1 tsakaninmu da mutane. Mu tabbatar muna wanke hannayenmu akai-akai. Sannan a ƙarshe, mu dinga saka takunkumi a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, domin yin hakan na ba mu kariya daga cutar.